Shi da Allah ya.
Ku bambanta min wancan da kake kafirta, wannan Jibrilu direct ya ce an aiko masa. Mu ko mun ce banda Annabi Muhammadu ba dan da Allah ya taba aiko Jibrilu.
Lalle kuwa.
Waya Allah ya ce ne kul man kana aduwan.
قل من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك بإذن الله مصدقا لما بين يديه وهدى وبشرى للمؤمنين.
Na'am. Wanda ke neman wannan zance na Imamu Ahli Sunna Ahmad bin Hanbali ya tafi Ihya'us Sunna shafi 18.
Take.
Ba wai hargido muke yi ba.
Bakar ajiya.
Karantawa akai wannan bakar ajiyar. Wallahi wani lokaci na sha auna, wai ni me yasa na ɓata lokaci na ban tsaya kan Qur'ani ba, sai kuma wani lokacin ga a to ai wannan baka ajiyar kuma za ta yi rana.
Tana yi ma.
Domin in ba dan ita ba da an ci mu da buguzun, an raba mu da Annabi Muhammad, an kai mu wajen wani shaidani.
Lalle kuwa.
Yanzu dan Allah ba aya bace Allah ya ce kul, umarni ne ko ba umarni ba?
Umarni.
Man kana aduwwan li Jibrila, wanda ya zama maƙiyin Jibril, fa innahu nazzalahu ala qalbika.
Bi izni.
Ala qalbikuma.
Ana.
Shi waye? Annabi Muhammad ko?
Ana Muhammad.
Shine Jibril ke saukar da saƙo daga Allah a zuciyarsa.
Ƙwarai kuwa.
Yau sai ga Imamu Ahmad bin Hanbal ya ce shi ma an turo Jibril wajensa.
Kuma ba aya ba ce.
Kuma ba aya bace.
Subhana.
Kuma idan ban yarda da magabata ba, sunana kafiri a wajenka. Kuma shi ma Abu Isa na cikin Jawahirul Ma'ani da ya ce ya ga Allah, shi anan an kafirta shi, an kafirta masu bin sa. Amma wannan kuma da ya ga Jibrilu wai Allah ya aiko shi, a ina Allah ya aiko shi ya ce ya zo wajensa? Ai bai da wannan matsayin. Yanzu muna karatun nan sai ma ishe zo ya saba riga ya ce yana da jawabi, mai girma jagaba Tinubu ya aiko shi nan gurin, kowa ya tashi tsaye ya ga Aisha. Kai kana jin aiko Jibril wajen kowane kazami Allah ke aiko shi? Ana canza muku Annabi Muhammadu da wayo, ana aje wani a muhallin Annabi Muhammadu. Man kana aduwwan li Jibril fa innahu nazalahu ala qalbika Bi iznillahi.
Iznillah.
Zuwan da yayi wajen Ahmad bin Hanbali da izinin wa? A zo a kawo aya, hatu burhanakum in kuntum sadiqin.
Lalle kuwa.
Yanzu ba lamanin zagi bane ka tara jahilai kana tatsine ko kalakato, an wuce wannan zancen banzar. Ba wani addini. Shi yasa mutum kawai in ya ce ya ƙoshe kafa kyamara ya ce da mutane mushrikai, ya ce musu yan bid'a, ya ce tatsine, ya ce kalakato. Wannan tsari ne na hauka. Tsari karantawa ake a ce ga inda Allah ya ce wanda ya bi Qur'ani kafiri ne. To yanzu wannan ƙarya na baku da ita.
Lalle.
In ko ba ƙarya ba ce ƙur'ani ya gaskata, ai an daɗe ana ce mana bayanin magabata bayanin ƙur'ani ne. To ku kawo mana inda Allah ya aiko Jibril wajensa. Karatun kenan ai. Amma dan ka koma ka tara wawaye kana Kala Kato ake yi, ai mahaukaci ma zai iya faɗin wannan.
Ƙwarai kuwa.
Jahili ma wanda bai taɓa jin labarin Ƙur'ani ba zai iya faɗin wannan.
Dama zancen su ne.
Wannan ba ilimi ba ne. To ku gyara zama. Kusa ana cewa asahul kutub ba'adal Qur'ani, me ake cewa? Bukari ko? To wallahi ɓoye muku akai, abin rigima ce kwance a ƙasa. Kwance. Ku biyo ku ji, ba fa Qur'ani za ku bu ba, bakar ajiyar za ku biyo.
Maganin bakar rana.
Wakila malamai sun ce asahul kutub, mafi ingancin littattafai ba'ada kitabillahi, bayan littafin Allah Bukari, summa.